إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa masu albarka da ke wannan masallaci mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daga wannan masallaci mai albarka, wanda ranar Laraba mukan gabatar da Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin. Bayan dawowanmu dogon hutu, yau darasinmu na biyu ne a cikin wannan littafi mai albarka. Yau kuma muna a kwana 8 ne ko? A kwana 4 ne yau aiko? Watan Jimadal Ula. Muna kwana 4 watan Jimadal Ula, shekara 1443 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 8 a cikin watan 12, shekara 2021. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin waɗannan karatuttukan. Satin da ya gabata mun fara wannan littafi mai albarka, wanda muka zo muka yi tarifin Imamun Nawawi, muka fara mukaddima, sai lokaci ya yi halinta muka saya. Amma saboda wasu dalilai na tasjilin karatu ya zama musalsal muna da shi, saboda haka za mu sake maimaita kaɗan daga cikin rayuwar Imamun Nawawi. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi shi ya rubuta wannan littafin. Hakkin malami ne duk lokacin da za ka karantar da littafi da ya rubuta, ka sanar da shi mutane su sani shi wane ne. Hakkinsa ne, kaɗan daga cikin hakkokinsa. Bayan wannan kuma a yi masa addu'a, a ce Allah ya ji kanshi. Wannan hakkinsa ne, kamar yadda shi da kanshi ya tambaya. Saboda haka, kamar yadda ya gabata, Imamun Nawawi ana ce masa Al'imamul Allama. Muka ce duk wanda aka ce masa al'imam, wanda ya assasa wani abu ake masa biyayya, wannan abun ko na alheri ko akasin haka, shine imam. Allah ya ce, "Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru", mutanen kirki kenan. Kuma ya ce, "Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsaruna." Akan mutane Fir'auna da mabiyansa Allah ya mana bayani. Kaga saboda haka idan aka ce al-imam, shine wanda ya assasa wani abu kuma mutane sun ɗauki wannan abun suka masa biyayya. Muka ce al-imamul akbar aw al-a'zam shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Imama duka zai zo ya ko makorar imama zai siya ne, zai tike ne zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan shi al-khulafa'ul arba'a su ne a'imma, Abubakar da Umar da Usman da Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yadda. Bayan su duk wanda ya zo khalifanci ana masa al-imam. Duk wani imam da yake shiryar da mutane ko yake bawa mutane sallah, wannan ake ce masa imam. Muka ce al'allama shine babban malami. In aka ce al'alim malami, amma al'allama babban malami ne. Idan aka ce babban malami, ya dara ma malanta kenan. Ba a ce ƙaramin malami a ce masa al'allama. Ai alim, malam wane daban, amma al'allama an kawo siga mubalaga ne, ala wazni fa'ala. In aka ce fa'ala shine duk wani abu da, in aka ce fa'al shine mubalaga. Kun gane ko? Kari akan hazakan mutum, akan malantan mutum, akan kwarewan mutum, shine ake ce masa Alfa'ala. To idan aka kawo wannan ta'un ɗin, shi ne maluma suka ce alta'u lil mubalaga, an kawo shi ne saboda a nuna kwarewan mai shi, shi sai aka kira shi al'allama. Sheikhul Islam, muka ce Sheikhul Islam wanda ya san cikin addinin Musulunci abin da ya sani ya dara ma abin da bai sani ba. Kun gane ko? Sheikhul Islam suna da yawa sosai, amma babban su wanda ake kira Sheikhul Islam shine Ibn Taymiyyah. Duk lokacin da aka ce kala Sheikhul Islam, wanda ake nufi shine Ibn Taymiyyah. Kun gane ko? Bayan haka sunan abin nan lakab ɗin shi, lakab ɗin Imam Nawawi Muhyiddin, wanda mai rayar da addini. Kun gane ko? Ku ga littattafan da ya rubuta, tun karni ta 7 ya rubuta littafin, yanzu muna karni ta 15. Ku gane ko? Karni ta 7 ya rubuta wannan littafin, yanzu bayan da ya rubuta littafin ai shekara 800 da wani abu. Ku gane ko? Amma har yanzu ana amfana da littafin shi. Kaga Muhyiddin kenan, ya rayar da addini. Kilan in ba wannan ikhlasi kadai yake bari mutum ya shahara haka. Ku gane ko? Mutane su san ka ko ba su san ka ba, ba laifi ba ne. Me ka bari a baya, wani irin turat ka bar wa addinin Musulunci, shine abin da za a lura, ko bayan ka za a yi amfani da su waɗannan abubuwan. To waɗannan maluma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka a cikin rayuwarsu. Lakab ɗinsa shine Muhyiddin, kuniyarsa Abu Zakariya, ana ce masa Abu Zakariya. Muka ce Abu Zakariya an yi masa wannan kuniya ne ba saboda yana da ɗa Zakariya ba, a'a, wannan kuniya ne. Me yasa ake kawo wannan kuniyan? Akan kawo wannan kuniya ne saboda kasantuwan wannan sunna ne. Manzon Allah kansa ake ce masa Abul Qasim, ko ba haka ba? Aina a Umar za a ce masa Abu Abdullahi, kun gane ko? Wannan Ali bin Abi Talib akan ce masa Abul Hassan, ko ba haka ba? To kaga mutum ya ɗauki sunan ɗansa a kira shi daraja ne kuma wannan bayan haka, kun gane ko? An daraja mutum in aka cewa baban wane. To ko da ma baka da ɗa suna mai wane, babu laifi a ce maka Abu Fulan, Abu Abdullahi, Abu Abdurrahman, Abu Muhammad, ko da baka da ɗa sunan waɗannan mutane, kun gane ko? Shine Abu Zakariya, sunan shi da kanshi shine Yahya ibn Sharaf bin Murri bin Al-Hizami, Al-Hizami Nawawi Shafi'i. Wannan shine sunan shi, Allah ya kara masa yadda. Malam an haife shi ne shekara 631 a karni ta 7 kenan, kun gane ko? Shekara 631 aka haifi Imamun Nawawi. Wannan karni da aka haifi Imamun Nawawi ya yi gaggagaggan maluma, kun gane ko? Imamun Nawawi an haife shi ne a wannan karnin. Bayan Imamun Nawawi akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyya wanda muka yi maganarsa, shi ma a wannan karnin aka haife shi. Akwai malami mufassir wanda ake ce masa Ismail bin Kathir, mai suna Ibn Kathir, wanda ya rubuta littafi tafsiri, da wanda ya rubuta Albidaya wan Nihaya, ana ce masa wannan shine sunan shi Ibn Kathir, shi ma an haife shi ne a karni ta 7. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ko Ibn al-Qayyim al-Jawzi, shi ma an haife shi ne a wannan karni. Wannan karnin ya tara gaggagaggan maluma la tu'addu wa la tuhsa. An haife shi ne a wannan karnin a wani gari ana ce masa Anniwa, Anniwa wahiya karya Hauzan bi Suriya. Wannan garin muka ce yana Suriya. A taƙaice malam ya yi karatu wurin maluma da dama. Akwai maluma da aka karantar da shi tafsiri, akwai waɗanda suka karantar da shi Qur'ani, akwai wanda suka karantar da shi hadisi, akwai wanda suka karantar da shi littattafan fiqh. Ku gane ko? Yayi karatu a wurin maluma da dama. Cikin malumansa muka ce akwai a Sheikh Ishaq Al-Maghribi, akwai Abdurrahman Al-Maqdisi, akwai sunan babban malaminsa Umar Al-Arbili, haka kuma Abul Hassan Sallar Al-Adbali, wannan ma sunan malaminsa ɗaya kenan. Haka kuma a cikin malumansa akwai a Sheikh Ibrahim Al-Muradi, haka akwai Abul Baka Annabulusi da ire-irensu. Yana da maluma da dama, Allah ya kara musu yadda gaba ɗayansu. Imamun Nawawi kamar yadda ya gabata ya rubuta littattafai da dama, amma cikin littattafansa littafin da ya yi shahara sosai babu kamar Riyadu Salihina. Wannan littafin ya yi shahara, babu wata kasa, wani gari, wani duniyar musulunci Da za ka shiga ba za ka tarar da wannan littafin ba. Ana ce masa Riyadu Salihin. Daman hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam maluma sun kasa su kashi uku gaba ɗayansu. Akwai littattafan hadisi wanda ya ƙunshi hadisan da ya ƙunshi at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. Kam wannan shi ne siffar manzala sallallahu alaihi wasallama: inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wala tusalu an ashabil jahim. Mun aiko ka ne bashiran, kana mai bishara, kana mai kwadaitaswa, kai wa mutane bishara, wa nadhiran, kuma kana mai gargaɗi. To wannan siffan manzon Allah, wasu maluma sun tabbaka wannan siffan hadisan da ya ƙunshi at-targhib wa tarhib kadai suka rubuta. Cikin waɗannan littattafan akwai wannan littafi na Riyadu Salihina. Riyadu Salihina babu ahadisul ahkam a ciki, kawai at-targhib wa tarhib kenan. Kun gane ko? Akwai abin da ake kira al-ahadisul ahkam. Al-ahadisul ahkam, littattafan hadisi na biyu shine littafin da suka rubuta hadisan da yake nuna hukunce-hukunce kadai, hukuncin sallah, hukuncin azumi, hukuncin zakka, hukuncin aikin hajji, hukuncin umra, hukuncin zamantakewan aure, hukuncin kasuwanci da sauransu. Wannan akan ce masa al-ahadisul ahkam. Hadisai na biyu shine hadisin da ake kira, littattafan hadisi da ake kira aljawami. Jawami sun kasu duka. Akwai hadisai na at-targhib wa tarhib, akwai ahadithul ahkam, dukansu ya ƙunshi. Misali, mu ɗauki Sahih Bukhari. Sahih Bukhari jami'i ne. Mu ɗauki Sahih Muslim, jami'i ne, Jami'ul Musnad haka ake kiran shi. Kun gane ko? Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah duka jawami ne, saboda cikin hadisan zaka samu al-ahadithul ahkam, haka kuma zaka samu al-ahadis wanda yake na targhib wa tarhib. To wannan malamin bai kawo hadisin da ya ƙunshi hukunce hukunce ko guda ɗaya ba. Ya ajiye babukan sallah, amma babukan sallan bai kawo hukuncin sallah ba. Kawai kwadaitaswa, in kai sallah wani lada za ka samu, in kuma ka bari wani irin zunubi za ka tarar, abin da ya kawo kenan. Kun gane ko? To saboda haka wannan littafinsa ya samu shahara sosai, Allah ya kara masa yadda. Haka Imamun Nawawi ya yi Alminhaj. Wannan Alminhaj ya yi sharhu ne na littafin Sahihu Muslim. Na'am, wannan littafin ya shahara sosai shi ma. Cikin littattafansa akwai Al'azkar, kamar yadda ya gabata. Littafi ne da ya rubuta akan yani ladduban zikiri, falalan zikiri, akan yani yadda za a yi zikiri, lokutan zikirin, muhimmancin zikiri, irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya kawo, kuma ya kawo sard na azkar ɗin kansu. Na'am, waɗannan littattafan shi, akwai cikin littattafan shi Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. Na'am, Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, wannan littafin shi ma ya shahara ƙwarai, amma ba a samun shi sai a hannun talabatul ilmi. Ɗaliban ilmi su kaɗai ne suke amfanuwa da waɗannan littafin. Allah subhanahu wataala ya kara masa yadda. Imamun Nawawi bayan yadda ya yi waɗannan shekarun, ya rasu ne kwana 24 cikin watan Rajab, shekara 676. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Kaga muka ce ya yi shekara 45 kenan a duniya, rayuwarsa gaba ɗaya. Kaga ashe rayuwa ta yi albarka. A waɗannan shekarun samartaka mutum ya siya, ya jajirce, ya zauna ya karanta har zuwa lokacin da zai zo ya karantar, ba ƙaramin abu ba ne. Kun gane ko? Da yawa daga cikin mutane za su zama mutumin kirki in Allah subhanahu wa ta'ala ya musu madad cikin rayuwa, amma ba lokacin da suna shekara 20, 25, 30, 35, lokacin da suna ji a jikansu. Da yawa daga cikin mutane ba su damu da addini ba a wannan lokacin. To kaga shi tun da ya tashi, wa shabun nasha'a fi ibadatillahi subhanahu wa ta'ala kenan. Allah ya sanya mu ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwar malam albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roko a waɗannan littattafan da suka rubuta, Allah ya samu amfana. Malam ya kawo mukaddima, yake: alhamdulillahi alwahid alkahar. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, alwahidi, wanda yake Allah makaɗaici, shi kaɗai ne. Kun gane ko? Alwahid shi kaɗai ne. Kuma akwai al'ahad, akwai bambanci tsakanin alwahid da al'ahad.
Duka sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kun gane ko? Abin da ake kira alwahid, Allah shi kaɗai ne. Duk wanda aka ce shi kaɗai, za ka iya kokonto tunanin cewa za ka iya sama mishi na biyu, tunda wazin ɗin shi wahid ala wazni fa'il ne. Akwai alwahid, althani, althalith, alrabi, alkhamis, amma sai Allah ya kira kanshi da ahad kuma. Ashe a nan abin da ake nufi kaɗaitaka ake nufi. Kun gane ko? Kaɗaicin da babu na biyunsa. Kun gane ko? Kul huwallahu ahadun. Wane siga za ka kawo ka ce na biyunsa? Babu shi, subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Bai da ɗa, bai da uba, ba haife shi ba, bai haifa ba. Kun gane ko? Haka Allah yake. To alwahidu, shi Allah makaɗaici, shi kaɗai ne. Duk abin da yake yi shi kaɗai yake yi, baya bukatan mataimaka. Kun gane ko? Sabida tsari Allah yakan sa mala'iku aiki. Kun gane ko? Saboda tsari ne, amma ba sabida aiwatarsuwa ba. Aiwatarsuwa a hannun Allah shi kaɗai yake. Mala'iku ba taimakon Allah suke ba ne, a matsayin bauta Allah suke yi. Kun gane ko? Ai akwai abin da kai za ka iya saboda girman ka, ka sa mutane su yi maka, ko ba ka ba? To wannan girman Allah yake nufi subhanahu wa ta'ala, amma ba saboda ba zai iya ba ko za a taimaka mishi ba. Allah ba a taimakon shi, shi kaɗai yake gudanar da mulkin sama da ƙasa. Kun gane ko? La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Shi ya riƙe saman nan, shi ya riƙe kasa. Rayuwarku gaba ɗaya na hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Inda gobe zaka mutu, mala'ikan mutuwa bai san ranar mutuwanka ba, bai sani ba. Sai ranar lokacin ya kai tukunna Allah zai sanar da shi. Kun gane ko? To shi Allah yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Ya zai sa al'amari a hannun wanda shi mahalitta ne? Yanzu a ce ka kaddara mutum gobe ne zai mutu, in Allah ya sa sai ya kara mishi shekara 100 kuma bayan. Kun gane ko? In Allah ya so ya kara wa mutum shekara 10, shekara 20 ko ya rage, subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? To tunda ashe yakan aiwatar da abubuwan shi yadda shi ya ga dama, ashe bai kamata ya sa a hannun wani ba. Kun gane ko? Mala'ikan mutuwa kawai lokacin da rayuwan ya kare ne za a yi mishi isharin cewa wane fa rayuwar shi ya zo ƙarshe. Kawai abin da zai iya yi shine zare ran. Bayan ya zare, bai da iko akan ran kuma, mala'iku ne za su karɓi wannan. Ya kare da aikinsa. Kun gane ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala shi kadai ne. Alkahar, mai rinjayeswa subhanahu wataala. Ya rinjaye kowa da komi, ba mai rinjayarsa. Wa huwa alkahiru fawqa ibadi wa huwa alhakimul khabir. Haka yake. Wai wa huwa alkahiru, shi yake rinjaya, shi yake da power, shi yake da kima, shi yake gudanarsuwa. Wa huwa alhakimul khabir. Kun gane ko? Allah mai hikima ne kuma shi gwani ne subhanahu wataala. Al'azizu, mabuwayi subhanahu wataala. Allah yana da buwaya, yana da izza. Kun gane ko? Yana da izza, yana da izzun nafsi na farko, shi kanshi mabuwayi ne. Kun gane ko? Bai da tawaya subhanahu wataala. Kun gane ko? Haka kuma cikin gudanarsuwan al'amarin shi baya gajiya subhanahu wataala. Duk abin da ya sa a gaba aiwatarsuwa zai yi, ba mai tambayarsa. Al-mukawwirul laili ala nahari, yake ɓoye dare da rana, rana da dare. Inna fi khalqi samawati wal, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara. Ya sa dare a cikin rana, ranan kuma ya sake sa shi a cikin dare subhanahu wataala. Aikinsa kenan. Yatlubuhu hafithan, dare yana neman rana da gaggawa, haka kuma ranan na neman dare da gaggawa. Haka Allah subhanahu wataala yake tafiyar da su. To wannan Allah shi kaɗai ne yake yi mukawwirul laili ala nahari. Tazkiratan li ulil qulubi wal absar. Wannan duka domin tunataswa li ulil qulubi, ga ma'abotan hankali, ma'abotan zuciya masu tunani, wal absari, ga ma'abotan hankali. Subhanahu wataala haka yake yi. Waɗannan abubuwan, waɗanda Allah ya so su da alheri ya farkar da su kaɗai ne za su yi tunane ma akan daren da ranan da sauran halittun Allah subhanahu wataala. Wanda bai da wannan tunanin baya iya duk wani abu da yake faruwa baya jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wai ya ce intanet da bature ya kawo, kai bature ya ci gaba. Ya mutum zai rayu babu bature? Ka gane ko? Ai waɗannan abubuwan gaba ɗaya Allah ne mai yin su, ba bature ba ne. Allah kawai akwai abubuwa da Allah zai yi su direct, shi da kanshi zai aiwatar da su. Akwai wanda zai sa halittunsa su aiwatar da su. Kun gane ko? Iya bukatunku, Yanzu garin da kauyen da a ce mutane biyu uku ne suke rayuwa, ba sa bukatan zuwa tafiye-tafiye da sauransu. Akwai lokutan da aka yi haka. Gaba ɗaya anguwan naka, duk mai shekara 40 da sama, 50, ya san yarantansa. Lokacin da ya tashi, anguwanku duka yara nawa ne? Duka anguwanku ko kauyenku, yaran da kuka tashi za ka iya lissafa su. Yanzu nan kawai cikin zango akwai yaron da bai san ɗan uwan shi ba saboda yawa. Kun gane ko? Akwai kuma wanda nan a zango yake rayuwa, amma aikin shi yana Atkwame ne, ko aikin shi yana Kwalme, ko yana Aflao, ko sai ya je Aneho. Kun gane ko? To da bukatuwan ya zo haka, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kirkiro muku mota, ya kirkiro muku jirgin sama, ya kirkiro muku telefon da internet. Duka bukatuwanku ne ya sa Allah ya kawo muku wannan, ba wanda ya isa ya kawo. Kun gane ko? Kuma in bukatuwan nan gaba sun fi wannan, Allah zai sake kawo wasu abubuwa daban. Kun gane ko? Wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah yake wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Wai abin da ba ku sani ba Allah zai halitta muku. Kun gane ko? To wannan halittan, ko Allah ya halitta abun kai tsaye, kamar yadda ya halitti doki, kamar yadda ya halitti jaki, kamar yadda ya halitti wannan mai kama da dokin, to Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya samar muku da motar, da mashin, da jirgin, da sauran abubuwa da kuke bukatan amfanuwa da su, gaba ɗaya Allah ya kawo su. Kawai dai Allah ya ba da ilmin da wasu halittunsa, amma ai halittan gaba ɗaya na Allah ne, ko ba haka ba? Motan da aka halitta, karfen halittan waye? Roban fa? Dalman fa? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Da waɗannan abubuwa ne aka kirkiri me, ko mota ko jirgi ko da mashin ko duk abin da ka sani ko portable, in ba ƙarfe ba, ko dai dalma ko dai roba, ko akwai wani abu bayan wannan? Akwai? Babu shi. Ko dai ƙarfe ko dalma ko roba, duk abin da kuke amfani da wannan aka halicce su. Wannan kuma halitta ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun gane ko? To mutum ya dinga yin tunani akan Allah. Ka duba yadda ni'iman da Allah ya yi maka. Duk wani abin da kake yi, babu daga cikin abin da kake sarrafawa da Allah bai sa maka hannu a ciki ba, Subhanahu wa Ta'ala. To shine malam yake, tazkiratan li ulil qulubi wal absari, wa tabsiratan li dhawil albabi wal i'tibari. Wa tabsiratan, domin ya zama abun basira, li dhawil albabi, ga ma'abotan hankali, wal i'tibari, da waɗanda suke wa'azantuwa da ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi aiqaza min ahliha, wane ne zai amfana? Waɗanda za su amfana su ne alladhi aiqaza min ahlihi man istafahu, min khalqihi man istafahu. Waɗanda Allah ya farkar da su cikin halittunsa, zababbun Allah. Allah ya zabe su a cikin mutane, ya hankalta musu, ya sa musu hankalin lura da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk waɗannan abubuwa kullum suna tunani akan Allah, kuma suna jaddada godiyarsu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba abin da zai cutar da mutum ya raba tsakanin shi da Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar gafla. Mutum ya san yana cikin gafla, bai ma san Allah ne ya halicce shi ba, baya ma tunanin irin ni'iman da Allah ya mishi, baya tunani akan wannan, ba ajandan shi ba ne. Kun gane ko? Sai dai ya korafi idan ba a bashi ba. Idan ba a bashi ba, wai dukiya ne fa kaɗai, wai ba a bashi kuɗi ba. Ku gane ko? Shine kawai yake korafi. Allah bai kula shi ba, Allah bai bashi ba, wai su me suka yi wa Allah? Wani ma zai ce, me muka yi wa Allah? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ka tuba, ka tuba. Me kai wa Allah? Allah ya bar maka ido, ya bar maka kunnen sauraro, kafan tafiya, bakin magana, hankalin tasarrufi. Waɗannan duka baka ɗauki ni'ima ba ne? Kuɗinka zai iya ya kawo maka gani ko ji ko hankali? Ba ya iya kawo maka. Subhanahu wa Ta'ala shi ya baka. Kun gane ko? Saboda haka mutum ɗan adam ya dinga yin tunani akan Allah, ibada ne wannan. Shine abin da zai raba ka da duk wani mugunya, abin da zai kusance ka zuwa ga Allah, har ka je ka kasance ka kai martaban walittaka. Martaban walittaka akwai bayin Allah wanda Allah ke son su, suna son Allah. Kun gane ko? Zuciya ne fa wannan abin. Kawai zuciya ne. Za ka yi rabtu tsakanin wannan zuciyan da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya zama ka yi ta'alluki, kawai kai ka babu, baka da wani tunani in ba Allah ba ne. To mutum lokacin da ya kai haka, ya samu daɗin kai duniya da lahira. Kun gane ko? Su ne waɗanda Allah ke cewa, "Man ada li waliyan faqad azantuhu fil harbi." Kun gane ko? Shi ne waɗannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zabe su, fazahadahum fi hadhihi dari. Allah ya kyamatar da su wannan duniyar.
Kun gane ko? Duk waliyan Allah subhanahu wa ta'ala ba su damu da alatun duniya ba. Menene son duniya? Son duniya a zuciya yake, ba a hannu yake ba. Kun gane? So kasantuwan mutum Allah ya ba shi dukiya, arziki, ba shi ne yake gwada son duniyar shi ba. A son duniya a zuciya yake. Wani bai da 1000 francs na kanshi, amma ba wanda ya kai shi son duniya. Kullum tunanin shi gaba ɗaya akan duniya. Baya raba tsakanin halal da haram, baya tunanin mutuwa. Kun gane ko? Shi dai fatan shi dai ya zai ya samu. Duk ta kowane hanya, in dai an ce wannan hanya samu ne, shi zai aiwatar da wannan abin. Kaga wannan shine son duniya da Allah baya so. Mutum ya zama yana kyaman duniya. Kun gane? A duniyan, duniya ba ta dame shi ba. Abin da ya dame shi shine lahira. Allah yana son irin waɗannan mutane. Kun gane ko? Rayuwarka gaba ɗaya ya zama rayuwa ne na lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Man ja'ala al-humumata hamman wahidan hamma al-akhirah, kafahu Allahu hamma dunyahu." Wanda ya tattara al'amarin shi gaba ɗaya, damuwan shi kawai ya zama da shi damuwan lahira, to duniyan Allah zai ɗauki aka. Allah subhanahu wataala zai ɗauka maka duniyan. Ya zama damuwa dai ba zai shafe ka ba a duniya saboda ka so lahira. Ku gane ko? Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Man ja'ala dunya hammahu shattata Allahu shamlahu." Duk wanda ya sa duniya a gaba, shattata Allahu shamlahu, Allah zai raba damuwan shi. Damuwa su zo su yi maka yawa a ka. Haka ne ko? Faja'ala ginahu fi ainihi. Allah zai sa wadatan a kan idansa. Duk abin da ya ga yana so. Kuma wai da abin da ba shi da hanyar da zai samu. Ba azaba ba ne wannan? Duk abin da ya gani, ya ga motan wannan yana sha'awa, ya ga gidan wannan yana sha'awa, ya ga suturan wannan yana sha'awa, ya ga matan wannan yana so, ya ga ɗan wane yana so. Duk abin da ya gani sai ya so. Wa ja'ala ginahu bayna ainihi. Yace: "Wala yajidu min ad-dunya illa ma quddir." A duniya kuma ba zai samu ba sai abin da Allah ya kaddara masa. Duk wahalan da zaka sha ba za ka samu ba sai abin da Allah ya kaddara maka. Amma man ja'ala al-akhirah hammahu, duk wanda ya sa lahira a gaba, kawai shi damuwan shi shine lahira, lahira, lahira. To farkon abin da Allah subhanahu wataala zai masa shine jama'a Allahu shamlahu, damuwan shi gaba ɗaya Allah zai tattara mishi wuri ɗaya. Kun gane ko? Aina ba shi da komi a rayuwa, amma zai yi rayuwa na mutunci, rayuwar masu shi, rayuwar masu wadata. Kun gane ko? Aina Allah zai mayar da al'amarin shi haka, jama'a Allahu shamlahu. Faja'ala ginahu fi qalbihi, Allah subhanahu wataala zai sa mishi wadatar zuci. Abu kaɗan in ya samu ya ishe shi, yana da wadatar zuci. Abu na uku shine, yani, wa atathu dunya wa hiya ragima. Wai duniyan koda ba ta so, Allah sai ta korar da shi zuwa gare shi. Abinda Allah subhanahu wataala zai yi wa mutum kenan. To hammun mutum da babu da damuwa a irin wannan duniya da muke rayuwa kamar son duniya. Saboda Turawa sun san da wannan, shi yasa, yani, suka sa mana son duniya a cikin zuciyarmu. Duk yawancinmu damuwanmu shine ya za mu yi mu yi duniya. Duk abin da ka san duniya za ka samu, ba za ka yi shayin kashe kuɗi a kai ba. Amma idan aka ce wannan abin lahira ake samu, a kabari, a lahira, a samu aljanna, ba kowa ne zai ba da gudunmuwa ko ya sa tasa gudunmuwa a ciki ba, saboda shi bai san da wannan ba. Kun gane ko? To saboda haka waɗannan mutane, wa shagalahum bi muraqabati, Allah ya shagaltar da su da, yani, ajiye hankali akan Allah subhanahu wataala. Duk motsinsu suna duban Allah fa yana ganin mu, Allah fa na ganin mu, Allah na kula da mu, kar Allah ya mana fushi. Wannan abun ya zama shine damuwarsu. Wa idamatil afkari, kuma yawan tunane akan Allah subhanahu wataala, sun dawwama akan tunane akan Allah, suna tafkiri akan Allah, halittun Allah, girman Allah, kun gane ko? Suna kunyan Allah, abinda Allah ya yi musu, wai bayan nan Allah ya yi maka waɗannan abubuwan gaba ɗaya kuma ka dawo ka saba mishi, ai abun kunya ne ai ko? Aina ko da ma sabon Allah yana so a cikin zuciyar shi, wannan kunyan ya hana shi, wannan ganin Allah na tare da shi ya hana shi aiwatar da abin da Allah bai so. Kun gane ko? Wa idamatul afkari wa mulazamatul itti'az, Kuma suna lazimtan wa'azantuwa. Duk abin da suke sun ji akan Allah, ko an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, za su wa'azantu da shi. Ko kuma duk halittun Allah subhanahu wa ta'ala zai zame musu abin wa'azantuwa. Awalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banaynaha, afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj, wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah ya ce wai tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Kun gane ko? To su duk abin da yake suka gani, abin zai zame musu abin wa'azantuwa. Wal azkari, kuma abin tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Wa waffaqahum lidda'bi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su muwafaka, ya datar da su wurin ladabtaswa. Suna da ladabi akan Allah, ladabi akan manzon Allah, ladabi akan Kur'ani, ladabi akan addininsu. Kun gane ko? Ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ka ji kana jin kunyan Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji kana jin nauyi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Ladabi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kai da aka baka kamar manzon Allah, zaka kirkiri wani abu da shi bai sani ba? Ba abun kunya ba ne? Shin kana da ladabi tare da manzon Allah? Shin kana son manzon Allah? Tukunna zaka bar sunnan shi ka aiwatar da bid'a? Ka bar tashi ka ɗauki na wani? Ai ba kai ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun gane ko? Ba kai ladabi da addinin ka ba, yadda Allah subhanahu wataala ya baka mukawimat na addini, ka yi watsi da shi. Kun gane ko? To shine waɗannan mutane abin da Allah subhanahu wataala ya ba su, wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'atihi wa ta'ahhubi li daril qarari, kuma kinsawa saboda ran tashin alkiyama. Kullum suna kinsawa. Kun gane ko? Suna tanadi akan ranar lahira. Wal hadari mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawar. Suna taka tsantsan duk abin da zai fusatar da Allah subhanahu wataala da kuma abin da zai wajabta musu shiga wuta. Wal muhafazati ala zalika, sun kiyaye wannan ma'a tagayuril ahwali, yadda duniya yake sakewa, su dai sun kiyaye abin da Allah yake su kiyaye. Wal atwari, yadda halittu suke sakewa, wannan baya sake su, su suna kan abin da suke. Kun gane ko? Yawanci akwai abin da yake batar da mu cikin ayyukanmu, shine ganin mutane, ai haka mutane suke yi. Za ka samu mutum shi talibin ilmi ne, amma ya san kamar manzon Allah ya yi aure, manzon Allah ya aurar, ko? Ya yi aure, ya yi aurar. Bayan wannan, a matsayin shi na talibin ilmi, me ya kamata ya yi in zai yi aure? Ya duba in dai zai bada, ya manzon Allah ya bayar. In shi zai ɗauka kuma, ya manzon Allah ya ɗauka. Amma shi yana duban, ai haka mutane suke yi, ai haka ya samu. Kun gane ko? Ba abun kunya ba ne talibin ilmi wai zai yi biki, saboda biki ya kawo ganga, ya kawo an yi kiɗa, an yi rawa, an yi kaza. Dan Allah, ba za ka ji kunyan Allah subhanahu wa ta'ala ba? Kun gane ko? To su abin da mutane da yawa suke yi baya sake su, bayin Allah na ƙwarai. Kun gane? Su kawai suna duban menene ne abin da zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, sai su aiwatar. Menene zai fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala, sai su guji wannan abin. Aikin su kenan. Allah ya sanya mu ciki. Malam ya ce, ahmaduhu ablaga hamdi. Ina mai yabon Allah subhanahu wa ta'ala, yabo wanda babu iyaka. Wa azkahu, ina sarkaka shi subhanahu wa ta'ala. Wa anmahu wa ashmalahu, zan tattare, yani, godiyana da kuma sarkake Allah ɗin. Wa anmahu, zan kuma girmar da shi. Wannan malam ya ce, wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abun bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Wannan shine abin da zai musuluntar da mutum. Shine bambanci tsakanin mutum musulmi da ba musulmi ba. Duk wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ya zama musulmi kenan. Kun gane ko? Ashhadu an la ilaha illallah yana da sharuda guda bakwai. In babu su, Allah baya karɓa. Dole ne mutum ya tabbatar da waɗannan. Kun gane ko? Idan mutum ya ce la ilaha illallah amma bai da ilmin tauhidi, Allah baya karɓa. Kun gane ko? Sharadi na farko shine al'ilmu, ya zama yana da cikakken ilmi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, al-yaqin, ya zama bai da shakku, bai da shakku. Duk wanda ya riki Allah yana bauta Allah akan shakka, Allah baya karɓa wannan ibadar.
Kun gane ko? Saboda yani akwai waɗanda suka ce wai sun amanu, Allah, qalatil a'rabu amanna. Allah ya ce, "Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum." Kun gane ko? To mutum sai ya zama yana da yakini akan abin da ya faɗa kafin ya zama shi musulmai ne na ƙwarai. Bayan wannan alkabul, ya zama yana da karɓa. Duk inda ka shaida babu abin bauta da gaskiya, to ka shirya, ka kinsa duk abin da Allah ya kawo maka za ka karɓa. In ya zamana za ka iya karɓan wasu abubuwa saboda ranka ke so, za ka iya barin wasu umarnin Allah saboda kawai wannan ba shi kake so ba, ba shi mutanenka suke yi ba, ba ka ga mutanenka suke aiwatarsuwa ba, shi yasa ka bari, to har yanzu akwai matsala. Kun gane ko? Dole ka karɓi duk abin da Allah ya umarce ka. Wannan shine musulman ƙwarai. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaitan. Haka Allah subhanahu wataala yake. Kun gane ko? Haka kuma mutum ya zama yana da ikhlasi akan wannan kalma. In dai kana da ikhlasi akan wannan kalman, bai kamata bayan ka ce la ilaha illallahu ka yarda da wasu a cikin ibadanka ba. Kun gane ko? Sallah saboda Allah kaɗai ake yi, karatu saboda Allah kaɗai ake yi, karantaswa saboda Allah kaɗai ake yi, zakka saboda Allah kaɗai ake bayarwa, aikin hajji saboda Allah kaɗai ake yi. In ya zamana mutum yana son mutane su yabe shi akan waɗannan abubuwan, to har yanzu akwai matsala a ciki. Kun gane ko? Mutum ya zama yana da cikakken ikhlasi akan bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Baya yi in ba saboda Allah ba, baya bari in ba saboda dan Allah ba. Kun gane ko? Ko kuma mutum ya bar wani abu na Allah, Allah ya umurce shi amma saboda mutane, kaga babu ikhlasi kenan. To mutum dole in ya ce la ilaha illallah ya zama akwai ikhlasi. Abu na gaba alkhudu'u, ya zama ya kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala akan duk wani umarni da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Abu na gaba al-inqiyadu, ya zama ya korar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Kar ya zama mutum yana da rabi da rabi. Ayan da yanzu muka kawo, muka ce udkhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaitan. In Allah ya ce ka zauna, zauna. In Allah ya ce tashi, tashi. In Allah ya ce ibadan kawai shine kashe kanka, sai ka kashe kanka. Wai wasu munafukai ne Allah ya kira su imani, suka karɓi wasu, suka bar wasu. Allah ya ce waɗannan mutane, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Waɗannan mutane inda muka ce ku kashe kawunanku shine ibadan, ko ku fita ku bar gidajenku shine ibada, da ba su aiwatar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai dai kadan daga cikinsu. Kun gane ko? Wanda bai iya ya aiwatar da adna shay wanda baya shafar rayuwar shi ba, ya zai yi abin da zai shafi rayuwar shi akan Allah? Baya iya yi. Kun gane ko? To waɗannan abu na ƙarshe shine as-sidqu, gaskata abin da Allah, abin da ya faɗa, ya zama ya faɗe shi ne da gaskiya, bai faɗe shi saboda karya ba. Shine abin da ya bambanta tsakanin munafukai da kuma musulman ƙwarai. Su musulman ƙwarai, yani, sun karɓi wannan kalman da gaskiyarsu, amma su munafukai sun karɓi wannan kalman dai da karya. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Allah yake su makaryata ne. To wannan kalman sai an samu waɗannan sharuɗai guda bakwai kafin Allah ya karɓe su. Shine malam yake, wa ashhadu an la ilaha illallah albarru, wanda ake masa biyayya subhanahu wa ta'ala, alkarimu, wanda yana da karamci kuma yana da kyauta. Kun gane ko? Yana da daraja. Aka ce karamci ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Mutum shi karan kanshi yana da daraja, kuma ba shi marowaci ba ne, yana da kyauta. Kun gane ko? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatuhu Makka, ya tara fursunonin Makka gaba ɗaya a wuri ɗaya, yake, "Ma za tazunnuna anni fa'ilun bikum?" Sai suka ce, "Akhun karimun wa ibnu akhin karimin." Suka ce, ɗan uwa mai daraja mai kima, kuma ɗan ɗan uwa mai daraja. Yani, sun girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yana da karamci a karan kansa kuma yana da kyauta. Kun gane ko? Shine Alkarimu. Arra'ufu mai tausayi, Allah subhanahu wataala yakan tausayawa bayinsa. Arrahimu kuma mai jin kai. Kun gane ko? Ku duba, yani sunayen Allah gaba ɗaya su cikakku ne. Ku duba kalmar ra'uf da rahim. Ar-ra'uf ala wazni fa'ul ne, ar-rahim ala wazni fa'il ne. Ku duba duk abin da duk fa'ul da fa'il dukansu suna ish'arin mubalaga, amma fa'il ya fi ƙarfin fa'ul. Ku gane ku? Saboda aka ce ar-ra'uf shi tausayi ne. Kun gane? Za ka iya ka tausaya wa abun, amma baka iya ka amfanar da shi ba. Zai iya faruwa haka? Kai na tausaya mishi, to me kai mishi? Ba abin da ka iya yi mishi. Amma aka ce jin kai, ka gani bayan ka tausaya mishi ya amfana gare ka, ka amfanar da shi, shine ya zama me? Ya zama arrahim. Kun gane ko? To shine Allah subhanahu wataala, duba sunayen shi. Bayan kalmar ra'uf tausayi, arrahim jin kai, ma'anan jin kai ya dara ma me? Ya dara ma me? Ya dara ma tausayi. Haka kuma kalmomin guda biyu, mubalaga da ke cikin fa'ul yana da karanci da mubalaga da ke cikin fa'il. Kun gane ko? Shine Allah ya ce ar-ra'ufur rahim. Malam ya ce ar-ra'ufur rahim. Wa ashhadu, ina mai shaida, anna Muhammadan, annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Kun gane ko? Daraja guda biyu da Allah ya bawa manzanninsa kenan. Na farko daraja ubudiyya, bawa ne. Halittun Allah in ka ɗauke su daga matsayin bayi, ina za ka kai su? Za ka allantar da su ne? To duk abin da ba Allah ba bawa ne, ko ba haka ba? To in ka cewa manzon Allah bawan Allah ne, ka girmama shi kenan, saboda shi ba Allah ba ne. Amma kasantuwan shi abduhu, ka tuna fa shi rasul ne kuma. Kun gane ko? Abduhu la yu'bad, saboda kasantuwarsa shi bawa ba a bauta mishi manzon Allah, ko ba haka ba? Kasantuwar shi rasuluhu kuma ba a karyata shi. Kun gane ko? Za mu gaskata shi duk abin da ya kawo, amma ban ma bauta shi kuma. Hakkin bauta hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda Allah ya fifita su kamar annabawan shi. Kun gane? Annabawa su ne waɗanda suke da fifiko a cikin bayi, sun fi kowa ɗaukaka, sun fi kowa kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikinsu, yani annabawan da aka kawo sunansu a cikin Alkur'ani, manzanni daga cikinsu waɗanda aka ba su littafi sun fi daraja akan annabawa. A cikinsu waɗanda aka ambace su a cikin Alkur'ani su 24 ne an kama sunansu. Kusan 18 an kawo sunansu a jere cikin Suratul An'am. Kun gane ko? Haka a wasu wurare in ka hada 24 Allah ya ambata sunansu a cikin Alkur'ani. To su sun fi daraja ga sauran annabawa da ba kama sunansu ba. Kun gane ko? To haka akwai guda biyar waɗanda suka kai matsayin ulul azmi minar rusuli. Aka ce masa su ulul azm ne. Kun gane ko? To su sun fi daraja akan sauran kuma. Su ne akwai Annabi Muhammad daga cikinsu, shine shugaba, akwai Annabi Musa alaihi salam, akwai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi za mu gabatas. Akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Nuhu da Annabi Isa. Annabi Musa da Annabi Nuhu wane ne za mu gabatar? Za mu kalli ayan ne. Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu dina wa la tatafarraqu. A can yake wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kun gane ko? Wa akhadna minhum mithaqan ghalizan. To saboda haka Annabi Muhammad shine shugaba. Bayan Annabi Nuhu ne sai Ibrahim, sai Musa, sai Isa, ko ba haka ba? Waɗannan su ne waɗanda ake ce masu ulul azmi minar rusuli. A cikinsu mutane guda biyu sun fi sauran, saboda su sun samu hulla, abin da ake kira hulla. Annabi Ibrahim kaɗai ne aka ce Allah ya kira shi Khalil, ko ba haka ba? To manzo Allah ya ce Allah ya ɗauke ni Khalil kamar yadda ya ɗauki Annabi Ibrahim. To kaga su badadin Allah subhanahu wataala sun dara ma sauran su biyu.
To tsakanin su biyu fa, ka gani, Annabi Muhammad ya fi fifiko akan Annabi Ibrahim. Ubansa ne, kakansa ne, shi ya haife shi, amma kuma ya fi shi daraja. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kun gane ko? To waɗannan mutane gaba ɗayansu Annabi Muhammad ya fi su fifiko da daraja. Inda annabawan da mursalan da ulul azmi sauran da sauran mutanen da malaman da waliyan da salihan da sahabban gaba ɗayansu, inda za ka ajiye su wuri ɗaya, Annabi Muhammad shi kaɗai zai tsaya a wuri ɗaya. In abin ɗauka ne, Allah zai ɗauke shi shi kaɗai ya bar sauran. Kun gane ko? Haka Allah ya fifita shi subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Masoyin Allah ne, badadin Allah ne, ba wanda ya kai shi alal itlaki a duniya. Kun gane ko? Shi aka fifitawa. Shi yake wai ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban yaran Annabi Adam alaihi salam. Duk 'ya'yan Annabi Adam ba wanda ya kai ni shugabanci, yana hannuna ne. Haka manzo Allah yake. Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyama. Adam da sauran mutanen gaba ɗaya ran tashin alkiyama ƙarƙashin tutana, ƙarƙashin alam dina za su tashi ran tashin alkiyama. Manzo Allah yake walal fakhra, ba wai ina muku, yani ba ina muku me ba, ba ina muku alfahari ba ne, ba alfahari nake ba. Kun gane ko? Kawai dai Allah ne yake in faɗa muku haka. Kun gane ko? Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawansa ne, kuma wa rasuluhu, manzansa ne. Kasantuwanka al'umman Annabi Muhammad kaɗai abu ne wanda sauran annabawa akwai athar da yawa da ya zo sun yi wannan kwaɗayin amma ba su samu ba. Kun gane ko? Manzannin kansu fa sai da aka ba su sharadi kafin a ba su manzanci. Wa id akhadna minan nabiyina mithaq, ya ce wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Kun gane ko? Allah ya tara annabawan gaba ɗaya, zan ba ku manzanci, in ba ku littattafai, ku je ku yi da'awa, amma lokacin da kuna raye tukunna manzan ƙarshe Annabi Muhammad ya zo, za ku bar naku ku mai biyayya. Kun yadda? Suka ce mun yadda ya Allah. Yace duk wanda ya saba wa wannan alkawarin fa yana cikin fasikai. Subhanallah. Manzannin Allah idan suka bi, in suka hadu da Annabi Muhammad suka ki mishi biyayya, za su zama fasikai. Haka Allah ya ce. To ni da kai fa, a baka irin wannan manzo mai daraja mai kima, ka bar yin biyayya da shi ka je ka biyayya da wani daban, akwai hankali cikin wannan? Shiriyan Annabi Muhammad ka bari ka ɗauki shiriyan kanka. Abin da manzon Allah ya tarbiyantar da kai a kai, ka bar wannan abin ka je ka ɗauki wani abu daban. Duk alheri yana tattare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, duk sharri yana tattare da saba mishi ne. Kun gane ko? Wai ma min khairin yukarribukum ila aljannati wa yubaidukum anin nari illa wa kad bayyantuhu lakum. Haka yake. Wai babu wani alheri da zai kai ku aljanna ya nisantar da ku daga wuta face sai na yi muku bayani akai. Wa ma min sharrin yukarribukum ila nari wa yubaidukum anil janna illa wa kad bayyantuhu lakum. Babu wata sharri kuma da zai kai ku zuwa ga wuta ya nisantar da ku daga aljanna face sai na yi muku bayani akai. Babu wani alheri da manzon Allah bai yi maka bayani ba. Duk wani abu kirkira ba addini ba ne, ka yi wasi da su. Ka riƙe sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka rabauta duniya da lahira. Kun gane ko? Ba abin da ya kai sunnan manzon Allah, kar ka yi wasa da shi. Idan aka ce sunnan manzon Allah, kar mutum ya ɗauka fa wannan sunnan sunna ne irin ta Lahadari da Kawa'idi da Ishmawi. Abin da ake kira mustahabbi shine sunanul sala, sunanul udu'i, sunanul gusli. A ba wannan muke nufi ba. In aka ce sunnan manzon Allah, abin da yake bin shi wajibi ne. Kun gane ko? Sharadin kasantuwan ka yadda da Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, yana buƙatar sharadi kamar haka: ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara'a. Sai an samu waɗannan sharudai guda huɗu.
Kafin a ce eh kai mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kun gane ko? Ta'atuhu fi ma amara, ka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin duk umarnin da manzon Allah ya baka. In manzon Allah ya ce ku aikata abu kaza, kar ka saba mishi. Kun gane ko? Manzon Allah ya ce namiji ya bar gemu, kar ya shafe gemu. Namiji ya daga wandonsa, kar wandonsa ya sauka sama da idon sawunsa. Kun gane ko? Mace balagaggiya, ko matan aure ne ko ba matan aure ba ne, kar ta fita babu hijabi. Kun gane? Waɗannan duka sunnonin, kaɗan daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kun gane ko? Kar ku saba wa sunnan manzonku. Kun gane ko? Ran tashin alkiyama, duk wanda ya saba wa sunnan manzon Allah baya shan ruwa a tafkin Kausara. Wai manzon Allah ya ce, Allah zai bani tafkin Kausara, ni zan shayar da al'umma na. Wanda ya samu shan wannan ruwan, la yazma'u abadan, ba zai sake jin ƙishirwa ba. Sai mala'iku su shiga da bulala, su fara koran wasu daga cikin al'umma na. A sa musu bulala a ce, ka fita ban da kai, ka fita ban da kai. Ya yi sallah fa, ya yi azumi, ya ba da zakka, ya yi aikin hajji. Mala'iku su fara koran shi. Manzo Allah sai ya ce, menene haka ya mala'iku? Al'umma na ne, ku bar su su sha ruwan. Mala'iku su ce masa, ya Rasulallah, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ai baka san abin da suka yi a bayanka ba. Yace, me suka yi? Yace, baddalu wa gayyaru. Abin da ka bar su a kai ba shi suka yi ba. Sun yi ra'ayinsu ne, sun bi shehunnansu ne, sun bi malamansu ne, sun barka. Kun gane ko? Sai manzo Allah ya ce, fasuhukan, fasuhukan, a nisantar da su, a nisantar da su. In dai haka ne, ba ni ba su, ba ni ba su. Haka manzo Allah zai faɗa. Kun gane ko? Saboda haka gatanka ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gatanka ne ka guje ma duk abin da ya hana ka. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Gaskata shi cikin duk labarin da manzon Allah ya bayar. Ku gane ko? Manzon Allah duk labarin da ya bayar dole ka gaskata shi. Dare ɗaya ne wai manzon Allah ya tashi ya ba da labari, ai jiya da daddare mala'ika Jibril ya zo, na hau kan wata jaki, aka kai mu Baitul Maqdis. Tsakanin kasan Makka wurin Ka'aba da Baitul Maqdis cikin Falastin ne. Kun gane? Nisan su kilomita nawa ne? Wai cikin dare aka kai ni wurin. A cikin masallacin Baitul Maqdis, Allah ya tara mun annabawan gaba ɗaya cikin cike a cikin masallacin. Na yi musu raka'a guda biyu, sai mala'ikan Jibril ya yi awon gaba da ni. Muka kai muka kwankwasa sama ta farko, aka buɗe mana muka shiga. Sama ta biyu, sama ta uku, da muka kai sama ta bakwai, sai Jibril ya ce, mu mala'iku ai ban ma wuce nan, kai Allah ne ya neme ka ya ce ka wuce. Sai mala'ika Jibril ya sara mishi, shi kaɗai ya wuce wurin Allah. Har na ji wai alkalamin kudura na Allah subhanahu wataala, rubutun shi nake ji wurin da na kai. Sai ka ce, ya Rasulallah, hal ra'aita rabbak? Shin zuwan da ka gani kaga mahaliccinka? Yace, nurun anna arahu. Wai hasken zai bari in gan shi? Ya je wurin Allah fa, amma wai bai ga Allah ba. Kun gane ko? Amma manzon Allah ya ce wai ya ga Allah, amma wai bai gan shi a ido ba. Kun gane ko? Amma Allah ya nuna, ya wasafa shi ga zuciyar manzon Allah. Allah ya san Allah a cikin, manzon Allah ya san Allah a cikin zuciyar shi, amma ido ai baya ganin shi. Annabi Musa alaihi salam da yake arini anzur ilaika, me Allah ya ce mishi? Lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kun gane ko? Bari wannan dusen, dusen Turi Sina'a, wannan dusen wai bari ya kalle ni, shi zan bari shi ya kalle ni. In ya samu zama, kai ma za ka iya kallo na. Dutse da mutum wanne ya fi ƙarfi? Dutse in bai da ƙarfin ganin Allah, to mutum ya zai samu ƙarfin ganin Allah? Kun gane ko? Sai an yi modernizing na mutum, an sake wannan halittan ku. Idan kuka shiga cikin aljanna, sai Allah ya bari ku gan shi, saboda an ƙarfafa na'urar jikinku gaba ɗaya. Kun gane ko? Amma a bisa na'urar jikinka na yanzu ba ka iya kallon Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya fifita wannan bawan Allah. Allah ya daga shi saman saman bakwai, wurin arshi da kursiyu. A wurin Allah ya bashi amanar sallah. Ya ce, gashi ka je ka yi bautan Allah kai da al'ummanka.
Abin da ba bawa kowane irin al'umma ba, alfarman Annabi Muhammad kaci. Kun gane ko? Sallah 50 Allah ya bashi. Allah na rage mishi, na rage mishi, 10 10, 5 5, har ya kai sallah lokaci biyar. Manzo Allah, Annabi Musa ya ce wa Annabi Muhammad, al'ummanka ba sa iya irin wannan sallan, ka je ka nemi rangwami a wurin Allah har yanzu ya rage maka. Manzo Allah ya ce, ina kunyan Allah in je in sake ce ya rage min, bari in hakura akan haka. Sai wai na ji wani kara daga sama, sallan lokaci biyar ne za ku sallanta, amma Allah zai ba ku cikakken lada lokaci 50. Kun gane ko? Wannan duka alfarman wa kuka ci? Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Shine ba yadda za a yi kace Annabi Muhammad bai da albarka. Akwai albarkan Annabi Muhammad, albarkacinsa ne mun samu abubuwa da dama. Kun gane ko? Amma fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ba a tabarruki da shi. Kun gane ko? Yana da albarka, yana da kima, Allah ya fifita shi, Allah ya yi mishi waɗannan abubuwa duka. Kun gane ko? Amma fa in dai za ka bauta, ka yi tabarruki, ka yi wa Allah subhanahu, ka yi wurin Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Ko da yake akwai saɓani tsakanin manzon Allah lokacin da na raye da lokacin da ya mace, ya zama babu, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Manzon Allah, ai akwai mutane da yawa sun yi tabarruki da gashin shi, sun yi tabarruki da fusarin shi. Fusarin shi ne wani bawan Allah ya ɗauki ya sha wannan fusarin. Kun gane ko? Aida tufan manzon Allah in yayi, mutum in ya samu sai ya shafa jikin shi ko ya ɗauki ya ci. Kun gane ko? Gashin manzon Allah da aka yi lokacin da ya zo aikin hajji, a aikin hajjatul wada, sahabbai fada suka yi akan gashin. Kun gane ko? In yayi ruwan alwala, ruwan alwalan fada suke akan su yi tabarruki da shi. Kun gane ko? Amma wannan wani matsala ne daban. Daban yake da manzon Allah ya riga ya mutu. Manzon Allah rayuwar shi akwai albarka, rayuwar shi cike yake da albarka. Allah ya sa albarka a cikin rayuwar shi. Lokacin da waɗannan abubuwa suka faru duka, manzon Allah yana raye ne. Kun gane ko? Yanzu in za ka kira, ka kira sunan Allah kaɗai. Kun gane ko? Ka kira sunan Allah kaɗai, Allah shine mai biyan buƙata. Kun gane ko? Kar ka ce, Allah ka bani abu kaza dan Annabi Muhammadu. Amin dan Annabi Muhammadu. Ya salam. Amin dan Allah. Kun gane ko? Annabi Muhammad yana da hakkin yi masa biyayya. Ka tabbatar da sunnan shi. Kar ka yi wani abu da za ka yi wa Allah ta wani tafarki daban ba tafarkinsa ba. Wannan hakkinsa ne. Kun gane ko? Hakkin bauta hakkin Allah ne. Hakkin biyayya hakkin manzon Allah ne. Kun gane ko? Kamar yadda ba yi wa Allah shirka wurin bautan shi, haka ba yi wa manzon Allah shirka wurin yi masa biyayya. Kun gane ko? Ta'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jitinabu ma naha anhu wa zajara. Duk abin da manzon Allah ya hana, sai ka guje ma wannan abin. Kun gane ko? Mutum ya guje ma abin da manzon Allah ya hana. Duk abin da manzon Allah ya sawatas, ka guje ma wannan abin. Wa jitinabu ma naha anhu wa zajara. Abu na ƙarshe, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Ba a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala sai ta hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shar'antar. Kun gane ko? To shine a nan muka ce Allah ya kira kanshi da, na'am. Malam ya ce, na shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wa habibuhu, masoyin Allah ne. Wa khaliluhu, badadinsa ne, subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Maluma suka ce Allah bai taba kiran Annabi Muhammad da Habib ba. Kun gane ko? In ka ce Annabi Muhammad, ka ce masa Habib, kaman ka rage darajarsa ne. Kun gane ko? Soyayya tsakanin Annabi Muhammad da Allah ya ɗara ma ƙarfin mahabba, sai dai ƙarfin hulla. Kun gane ko? Karfin hulla ba a hada hulla tsakanin mutum da mutum. Kun gane ko? Manzo Allah yake, "Law kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhastu Ababakarin khalila." Inda zan ɗauki badadi a cikin wannan al'umman, da na ɗauki Abubakar a matsayin badadi. Amma ai hullanci na riga na hada tsakanina da Allah. Kun gane ko? Saboda rashin ladabi ne bayan Allah ya ɗauke ni khalil kuma in sake ɗaukan wani khalil. Kun gane ko? To in aka ce badadi, wanda Yani zuciyanka gaba ɗaya ta mamaya da son shi, babu wani abu da ya rage da za ka iya kaso wani. In kake kana son wane, ai har yanzu wannan soyayyanka baya hana kaso wani kuma, ko ba haka ba? To wannan ba hulla ba ne. Aka ce hulla, bayan shi bai yiwuwa ka ɗauki wani kuma. Kun gane ko? To Allah ya ɗauki cikin annabawansa mutane biyu kaɗai ne. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya bashi matsayin hullanci. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan matsayin. Shine habibuhu wa khaliluhu, badadin Allah subhanahu wataala. Alhadi ila siratil mustaqim, mai shiryaswa zuwa hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wataala yake wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, siratil lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Muhammad yani shiriya. Ya za mu ce kuma ayan da Allah ya ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha? Kun gane? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wai shirya ba a hannunka yake ba, Allah na shiryan wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta, ba wanda kai kaso zaka shirya ba. To wannan maluma sun kasu shirya kashi biyu. Akwai alhidaya wanda ake kira hidayatud dilala wal irshad. Wannan shine wanda Allah ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai wa mutane bayani yadda za su fahimta. Wannan shine abin da Allah ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Bayanin shiriyan. Amma hidayatud muwafaka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bada muwafaka tukuna mai shi zai karɓi shiriyan, wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaɗai zai shirye da wanda ya ga dama. Kun gane ko? Inda shiriyan yana hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, da ya shiryar da baffansa Abu Talib. Kun gane ko? Amma shiryar da ba hannun shi yake ba, babu wani bayanin da bai yi masa ba, amma bai karɓa ba ko? Duk rayuwar shi yayi a cikin kafirci. Lokacin da ya zo mutuwa, manzon Allah yake mutuwa saura kiris abin da ya rage mishi, yake ya ammi kul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ya baffana, ka ce la ilaha illallah, zan kafa hujja da wannan kalma da ka faɗa a gaban Allah. Kun gane ko? Amma tunda Allah subhanahu wataala bai bashi shiriyan ba, bai iya ya faɗa ba. Kun gane? Wadda'i ila dinin qawimin, manzon Allah wanda yake kira zuwa ga addini mikakke. Kun gane? Kowane da'iya, kowane wanda yake kira zuwa ga tafarkin Allah ya ɗauki hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kun gane ko? Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Haka Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah ka faɗa wa al'umma. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, sira da amincin Allah subhanahu wataala su tabbata a kansa shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ala sa'irin nabi'ina, akan sauran annabawa gaba ɗaya, sira da amincin Allah ya tabbata a kansu, wa ali kullin, iyalan kowanne daga cikinsu. Wannan shi ne abin da ake kira tanwinul iwad. Tanwinul iwad sun kasu kashi uku. Akwai iwadun an harfin, akwai iwadun an ismin, akwai iwadun anil jumla. Waɗannan su ne abin da ake kira tanwinul iwad. Kun gane ko? Abin da ake kira iwadun an harfin shine Allah yake lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawashiya. Yake gawashin ko? Asalinsa gawash ne, wa min fawqihim gawash. Ka gani wannan tanwin iwadun an harfin ne. Me yasa iwadun an harfin? An shafe yawun ne a wurin, shi yasa ya zama gawashi. Ana ce tanwin iwadun an harfin. Akwai iwadun anil jumla kafin mu zo na ƙarshe. Idan ka ce anil jumla, a kawo tanwin a shafe jumla gaba ɗaya. Fa amma in kana min al-muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatun na'im, wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzul fala uqsimu mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Haka ne? Fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Me yake a gaba? Innahu, a ba wannan muke nema ba. Wa antum hina izin tanzuruna muke nema. Kun gane ko?
Wa antum hina izin tanzuruna, kar mu yawaita muku ayoyi. Wa antum hina izin, falawla idha balagatil hulkuma wa antum hina idin tanzuruna. Ka gani Allah yake wai falawla idha balagatil hulkum, lokacin da rai in ya zo wurin hulkum, ran mutum lokacin da yake magagen mutuwa, zaka ga kafan gaba ɗaya ya daina aiki, ko ba haka ba? Kafan in ka taba zai zama yana da sanyi, baya motsi, amma nan wurin ƙirjin zaka ga mutum yana haka. Wa antum hina idin, lokacin nan Allah yake tanzuruna, kuna kallon shi. To hina idin shine ma'anar shi hina id balagatin ruhul hulkuma tanzuruna. Kun gane ko? An share wannan jumlan gaba ɗaya, an kawo hina izin tanwin a wurin. To abu na ƙarshe shine wali kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Wali kullin ay wali kulli wahidin minhum. Kun gane ko? An shafe shine iwadun an ismin. Kun gane? To a nan wa ali kullin ay wa ali kulli wahidin minhum. Kun gane ko? Shine muka ce iwadun an ismin ne a nan. Shine malam ya ce wa ali wa sa'irin nabiyina wa ali kullin, kowane iyalai daga cikin waɗannan annabawa. Idan aka ce al wurin fi salati wa salam, abin da ake nufi shine atba. Kun gane ko? Kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ai atba'u Muhammadin ake nufi. Kun gane ko? Wurin sallama da salati, annabawa in aka yi musu salati, in aka ce al ba iyalan gidansu ba ne, mabiyansu ake nufi. Kun gane ko? Shi ne wa ali kullin, mabiyan kowanne daga cikinsu, wa sa'iri salihina, da sauran salihai da suka saura gaba ɗaya. Allah nake roƙo ya datar da mu abin da muka faɗe daidai, Allah sa mu tare a cikin lada, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Insha Allah wannan shine ƙarshen darasin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muka gabatar karbabbe ne. Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya datar da mu. Na'am.